Ya fi daren Lailatul Qadr. Ce a'a, ba daren Maulidi nake nufi ba, ina nufin daren da aka haifi Annabi.
Raddi kenan da Sheikh wato Rijiyar Lemo ya yi wa Sheikh Makari, babban limamin masallaci da ke Abuja, kan cewa wai daren da aka haifi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi daren Lailatul Qadari.
Daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadr. Ce a'a, ba daren Maulidi nake nufi ba, ina nufin daren da aka haifi Annabi. Daren da aka haife shi, daren ya fi daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr Allah ne ba mu labarinsa a Alƙur'ani. Ya zaɓe shi ya zama shine daren da ya saukar da Alƙur'aninsa a Baitul Izza, shine kuma daren da kamar su malamai suka ce aka fara yi wa Annabi wahayi a cikinsa. Annabi ya samu matsayin da ya samu wanda babu wani ɗan adam da ya taɓa samunsa. Lokacin da aka haife shi, Allah bai bashi wannan matsayin ba. Lokacin da aka haife shi, ba an haife shi yana a matsayin annabi ba ne, sai da aka bashi nubuwa da ikra ya zama annabi. Sannan kuma aka aiko shi wa anzir ashirataka al-aqrabin, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir, qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil, ya zama manzo. Lokacin ya zama ya samu wannan matsayin da babu wani ɗan adam da ya same shi. Allah ce, Allah anan ya nuna cewa duk wani abin da za ka kudirce da sunan ibada, da sunan addini, to ya zano kana da yaƙini a kansa, kana da jazami, ba ka maka ba, ba jita jita ba, ba shehuwa da ba, ba wani yayi wa wali wa da ba, a'a, kana da wani abu da sunan shi hujja ce yaqiniya, hujja ce qat'iyya. Domin abin da duk zaka sa shi aqida ce tsakaninka da Allah, to baya buƙatar ka riƙe wani kama kame ko wasu misalai ko wasu kiyasai. Harkar aƙida ba ka shigar da kiyasi ka ce to a kwatanta kaza da kaza da kaza, to me zai sa kaza ma ba zai zama aƙida ba, me zai sa ba zai zama gaskiya ba? A ana kiyasi ne a cikin ibadat, a cikin ahkam, amma cikin sha'anin aƙida ana buƙatar komai sai an samu hujja ta yankan shakku, an samu dalili karara, an samu da abin da karara. Wani ya zo ce a akwai wani dare da ya fi Lailatul Qadr, ce ya fi dare ne ya fi Lailatul Qadr. Wani ce daren Maulidi ya fi dare Lailatul Qadr. Ce a'a, ba daren Maulidi nake nufi ba, ina nufin daren da aka haifi Annabi. Daren da aka haife shi, daren ya fi daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr Allah ne ba mu labarinsa a Alƙur'ani. Ya zaɓe shi ya zama shine daren da ya saukar da Alƙur'aninsa a Baitul Izza, shine kuma daren da kamar su malamai suka ce aka fara yi wa Annabi wahayi a cikinsa. Annabi ya samu matsayin da ya samu wanda babu wani ɗan adam da ya taɓa samunsa. Lokacin da aka haife shi, Allah bai bashi wannan matsayin ba. Lokacin da aka haife shi, ba an haife shi yana a matsayin annabi ba ne, sai da aka bashi nubuwa da ikra ya zama annabi. Sannan kuma aka aiko shi wa anzir ashirataka al-aqrabin, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir, qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil, ya zama manzo. Lokacin ya zama ya samu wannan matsayin da babu wani ɗan adam da ya same shi. Haka Allah ce wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ce haka muka yi maka wahayinsa. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina, ruhi daga umarninmu, daga al'amarinmu, shine wahayi. Ma kunta tadri mal kitabu wal iman, kafin Alqur'ani baka san menene littafi ba, annabi ummi ne, baya karatu baya rubutu. Wala iman, baka san menene imani ba. Allah ya saukar maka da wannan, ya cika maka zuciyarka da haske da shi. To wannan daren Lailatul Qadr Shahr. Sai wani ya zo ce a shi a gurinsa akwai wanda ya fi wannan. Aƙida ce wannan, abin da ya shafi falala ne. Kana inda iko haka kawai da lissafi da kiyasi da wani tunaninka, ai da ba a samar da annabin ba, da ba a samu da lailatul qadarin ba. Waye ga maka daren lailatul qadarin da ba yana nan cikin rubuce a gurin Allah ba? Yana nan a rubuce ko ba yana rubuce? Yana nan a rubuce tun kafin halittar sammai da ƙasa da shekaru 50,000, 50,000 sana an rubuta, yana nan. Saboda haka mutum ya dinga kawo wani abu a aƙidance amma da tunaninsa da hankalinsa, ba wani ilimi. Shi ce ma laysa lahum bihi min ilm, ma laysa lahum bihi ilm, ba su da wani ilimi a kansa. Saboda duk abin da yake aƙida ne, to ba ka iya tabbatar da shi da wani zaurancenka, da wani kiyasanka, da wani wani, sai ka kawo nassi daga Allah da manzansa. Lokaci ya za mu tsaya. Allah ba mu lada da kuskure Allah.